Waraka Media Concept Development Hub ta kawo muku wani sabon shirin motsa jiki a wannan lokaci, wanda ni Abdulrahman Imam zan gabatar muku da shi kai tsaye. Shirin motsa jiki shiri ne da ya duba ya tsanake don gano muku amfanin motsa jiki ga lafiyar al'umma. Domin ita rayuwar da muke ciki yanzu rayuwa ce da take buƙatar al'umma su dinga motsa jiki domin samun kuzarinsu bayan gajiya a wajen aiki ko a wasu wurare da suka samu na gajiya. Waraka Media Concept za su zo muku da motsa jiki masu sauƙi wanda za ka iya yin su a gida kake ko kuma a wani waje kake, ko da hotel ɗinka ne ko wani waje da kake, za ka iya yin wannan motsa jikin ba tare da wasu damuwa ba, kuma za ka samu alfanun motsa jiki da ake samu a kowane lokaci. Kamar kowane lokaci, ni ne naku Abdulrahman Imam nake tare da ku. Ku biyo mu domin samun wannan alfanu na motsa jiki. Kamar yadda muka sani, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cewa motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci, inda ta umarci ko ta a shawarci ta ce kowane ɗan adam aƙalla a rana ya yi motsa jiki na minti 30. Wannan motsa jiki na minti 30 zai ba mutum karsashi da ƙwarin jiki da ƙarfin zuciya da lafiya wajen aiwatar da ayyukansa, wanda aƙalla a sati aka ce ana so mutum ya yi motsa jiki na minti 150 mafi ƙaranci zuwa 300. Wannan shine mafi ƙarancin lokacin da ya kamata mutum ya motsa jiki. To a yau mun zo muku da wasu matsakaitan motsa jiki wanda ba sa buƙatar lokaci kuma ba sa buƙatar wasu abubuwa na musamman domin a motsa jiki, kuma za su baka alfanun da ake buƙata. Kamar yadda kowa ya sani, motsa jiki ana yin shi ne a lokacin da mutum ya tashi da safe ko kuma lokacin da mutum yake jin wata gajiya. Don haka kana buƙatar kai warm up. Warm up kuma su ne matakin farko na motsa jiki domin gaɓoɓinka su san cewa za ka motsa jiki. Farko za mu fara wannan motsa jiki. Da farko mutum zai tsaya waje ɗaya ya buɗe ƙafarsa kaɗan. In ya buɗe ƙafarsa kaɗan, sai ya dinga ɗago ƙafarsa ɗaya, ya ƙara ɗago wannan. To yanzu masu kallon mu, ku biyo ni ku ga yadda za mu yi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai ka ƙara yin balance, ka ɗan hutu na 'yan sakanni, sai ka ƙara koma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To ka fara tura saƙonni ga jijiyoyinka, zuciya da duk wasu gaɓoɓin jikinka cewa ka fara motsa jiki. Da haka yanzu za mu ƙara tafiyar second step ɗin wanda muke kiran shi da side bend. Za ka buɗe ƙafafuwanka, ka sa hannunka a ƙugunka, domin kowane lokaci da mutum ya yi gaji, to nauyin gajiyan da wahalhalun gajiya yana zuwa ƙugun mutum. Sai kai haka, in kai haka muna kiran wannan bend side. Sai kai bending ɓangaren hannunka na dama, za ka ɗaga hannunka na hagu haka, sai kai haka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai ka huta, sai ka ƙara dawo kai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masha Allah. To idan kai wannan sai ka ɗan ƙara tsaya ka ɗan hutu na kamar saƙon 8, saboda ka fara jin saƙonnin sun fara zuwa inda ake so. Za ka ji chest ɗinka ya fara nan, ƙarƙashin haƙarƙarinka, ƙugunka ya fara ansa, yanda za ka ji cewa ana motsa jiki. To daga wannan, in ka gama da wannan motsa jiki, sai ka zo wanda za ka yi shi abin da ake so, za ka ɗaga hannunka sama guda biyu haka, ka miƙar da su yanda ne kowa ya miƙar da hannunsa haka, sai ka ɗago ƙafarka sama haka. In ka ɗago ta haka, ka mai da hannunka ba. To haka za mu in kai, sai ka koma kuma wannan kai. Yanzu za mu irga. Kun ga na ɗaga hannuna sama, to sai kai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kun ga kai 10, sai ka ƙara ɗan tsaya kaɗan, sai ka ƙara koma, sai ka yi haka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To in ka yi shi sai ka ɗan tsaya ka yi hutu kamar na sakan 8. In ka yi hutu kamar na sakan 8 sai ka koma gefe ɗaya ka tsaya kamar yadda na yi haka. In ka tsaya sai ka miƙa hannunka haka. Kun ga yadda nake da hannuna, sai ka yi haka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai ka dawo ka ɗan yi hutu na 'yan minti, 'yan sakanni zuwa 5 zuwa 8 haka. Sai ka ƙara koma gefe ka tsaya, sai ka yi yadda na ce muku, ka ɗan bend haka, sai ka yi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai ka dawo ka ɗan yi hutu na kamar sakan 1 zuwa 8 ko zuwa 10. Za ka ji zuciyarka ta fara pumping yadda kake so, za ka ji ka fara haki yadda ake so. To ya nuna cewa ka fara motsa jiki yadda ake so. In ka ɗan huta sai ka zo ka riƙe, ka ɗan buɗe ƙafafuwanka haka, sai ka riƙe waist ɗinka, ƙugunka kenan, sai ka ɗaga ƙafa haka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sai ka huta. In ka ɗan huta shi ma na sakan 1 zuwa 5 ko 8 ko zuwa 10, sai ka dawo sai ka yi haka. Ka tsuke ƙafafuwanka, ka riƙe hannunka haka, sai ka yi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. To masha Allah, idan kai za ka ɗan huta na ɗan ƙanƙanin lokaci, za ka ji gaɓoɓinka duk sun mimmiƙe, komai naka, chest ɗinka, ƙugunka, haƙarƙarinka, ƙafafuwanka, dunduniyoyinka, duka kowanne za ka ji cewa yes, ka motsa su. To wannan wasu simple exercise ne da muke kiransu, wanda suke ba mutum ƙoshin lafiya, kuma in mutum ya juri yin su matuƙar zai ga alfanunsu. Suna da matuƙar amfani ga lafiya, ga bugawar zuciya, ga ko numfashi da komai na jikin ɗan adam. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin ya zo muku daga Waraka Media Concept Development Hub tare da ni Abdurrahman Imam. Ku kasance tare da wannan kafa a kowane lokaci domin samun sabbi masu sauƙin motsa jiki. Mu huta lafiya.